بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اهتدى بهديه واستمسك بسنته ودعا بدعوته وسار على نهجه ودربه إلى يوم الدين. فيقول الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na Juma'a, hijira ta annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ta yi shekara 1446, a cikin wata na Jimadal Akhir, wanda ya kwana na 5, daidai da hijira kalandan Bature wanda ya 2024, a cikin wata na 12 wanda ya kwana na 6. Muna kara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu lafiya na halartar wannan karatu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma. A yau muna cikin darasinmu na 374 a cikin jerin giyar karatuttuka da muka ɗauko daga sama tun Fatiha zuwa ga wannan sura ta 11 a cikin jerin kirge na Alkur'ani daga sama zuwa ƙasa. Muna cikin wannan sura, Suratu Hud, wanda muka shiga a cikin kissan nan na Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Bayan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gama ba mu labarin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da abin da ya cika wa mutanensa, sa'an nan da waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samakar da su, ya sirantar da su daga ambaliya na wannan ruwa har aka kai ainihin ƙarshe, sai Allah ya ce: tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Da ya kai wannan sai Allah ce wancananka waɗanga labarai ga baki ɗaya suna daga cikin labarai ta gaibi, labarai na gaibi, nuhiha ilayka, muke wahayinsu zuwa gare ka. Ma kunta ta'lamuha, baka kasance kana da sani masaniya game da ita wannan labari ba, anta wala qaumuka, da kai da mutanenka babu wanda ke da wannan labari. Yanzu ne Allah ya labarta maka waɗanga labarai. Sai sa fasbir, ka yi haƙuri, ka jajirce a wurin kira zuwa ga Allah, ka doge akan ainihin kira zuwa ga Allah. Innal aqibata lil muttaqin, ƙarshen al'amari ya tabbata ga masu takawa, masu tsoron Allah, su ne za su samu rinjaye. To daga wannan ainihin kissa sai Allah ya biyunta da kissa ta biyu, sai ce wa ila adin akhahum huda, ai wala qad arsalna hudan, ko wala qad arsalna akhahum hudan ila adin, lallai mun aiko dan uwansu Annabi Hudu zuwa ga Adawa. Wannan sai zama ainihin wato kamar badali ne ko kuma atfu bayan, shi ainihin akhahum huda. To shi ma haka din ya zo ya yi kira ɗan gani da kaɗaicin Allah, tauhidi. Duk annabawar Allah ga baki ɗaya da Allah ya aiko su, farkon abin da suke fara kira shine ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu. Ya ku mutane na, ku kaɗaita Allah da bauta, ba ku da wani ubangiji abin bauta in ba Allah ba. Dukkan annabawa haka ɗin suke aikatawa. To wannan kissa, muna cikin wannan kissan sai lokaci ta yi, Mun kwana ainihin faɗan Allah subhanahu wa ta'ala, ya qaumi la as'alukum alaihi ajra in ajriya illa ala allazi fatarani afala taqilun. Ya ku mutane na, bana roƙonku wata la'ada da za ku bani, bana roƙonku wata sakamako a dangane da wannan kira, wannan da'awa da nake yi. Ba ina yi ne don ku biya ni ba, ba ina yi ne don ku bani wani sakamako a nan gidan duniya, ko kuma ku bani wani makami a cikin makamai da ainihin kuke da shi ba. In ajriya illa ala Allah, ai ma ajriya, laɗana ko la'adana, sakamako na bai kasance ba, illa ala Allah, face akar Allah yake. Alal lazi fatarani ko face ga ainihin Ubangiji wanda yake ya halicce ni. Afala taqiluna, shin ba ku hankalta ku gano haka? Sannan ce ya ku mutane na, duk abin da kuka aikata ku san cewa kuna da Ubangiji mai gafara. Dan gani da haka, istaghfiru rabbakum, ku roki Ubangijinku gafara na zunubanku, na kurakurai da kuka aikata. Summa tubu ilayhi, sa'an nan ku tuba zuwa gare sa. Yursilis sama'a alaikum midrara, in kun yi haka Allah zai aiko muku ko zai ringa kwararar muku da ruwan sama ta rahama, midraran, yana kwarara mai ainihin zuba da yawa. Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, zai kara muku wata ƙarfi akan ƙarfi da kuke tare da shi, shine zai baku lafiya ya baku kuma ƙarfi na kiran jiki. Wala tatawallaw mujrimin, kar ku juya baya kuna ainihin miyagun ɗiya, kuna masu aikata laifi akan bankasa. Akar wannan aya muka kwana, yau za mu tashi ainihin jawabin da su waɗannan mutanen Annabi Hudu suke baiwa Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. In ba mu manta ba, akwai hadisi da muka karanta wanda yake cikin ainihin Da'iful Jami' na ainihin Allama Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, wato ainihin hadisi na 5829 a cikin ainihin Da'iful Jami' na Allama Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. Isnadin yana da rauni, to amma madululin sa, ma'anansa yana da ainihin alaka da ainihin ayoyi ta Alkur'ani mai girma dangane da ainihin istighfari, amfanin da istighfari ke bayarwa. Istighfari yana karin arziki kamar yadda Alkur'ani ya nuna: fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara, sannan me, wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. To nan sai manzon Allah, sai wannan hadisin ya zo cewa man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dikin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya lizimci istighfari, neman gafara a gun Ubangiji, to Allah subhanahu wataala zai sanya masa min kulli hammin faraja, duk wani zulumi na damuwa da bakin ciki Allah zai kawo masa mafita. Wa min kulli dikin makhraja, duk wani kunci Allah zai kawo masa rariya. Sa'annan wa razaqahu min haythu la yahtasib, Allah zai azurta sa ta inda bai zata ba sakamakon istighfari. To Malam Abdul Malik, za mu tashi akan ainihin aya ta 53 zuwa kuma inda Allah zai ajiye mu. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك، وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Wannan jawabi ne da ainihin mutanen Annabi Nuhu suka ainihin ba Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Annabi Hudu suka ba ainihin a wato Annabi Hudu wannan jawabi saboda kira da ya ainihin kiraye su zuwa ga kadaicin Allah, su bar bautawa ainihin turarraki da dukkan gumaka, su daina sabar Allah, su daina duk wani abin da yake Ubangiji ya haramta. To yanzu ga sakamakon abin da za su maida masa, martanin da za su maida masa. Mun ce waɗanga mutane na Annabi Hudu su ne Adawa ko? Adawa mutane ne suke ainihin wato tsakanin wato ainihin ɓangaren ainihin ƙasar wato Yaman.
Ta ɓangaren ƙasar Yaman, yankin bakin iyaka na ainihin kasan Jaziratul Arab, wato ainihin a ce Madina kenan, ko mu ce ainihin wato Saudi Arabia a yau, zuwa ɓangaren ƙasar Yaman, nan ne ainihin wa'annan bayar Allah suka yi rayuwa. To wa'anga bayar Allah, Ubangiji ya musu ainihin kiran jiki, ya ba su ƙarfi, sa'an nan kuma ga arziki na hannunsu, amma akan sabon Allah, ba sa bauta wa Allah. Sai Allah ya turo wannan ba annabi. Da zai turo wannan ba annabin kuma ba bako ba ne, ba mutumin wata kasa bace, mutumin garinsu ne wanda suka san shi, ya yi rayuwa a cikinsu, ya yi yarantansa, suka san yarantansa, suka san kirkinsa. Sai Allah kuma ya zaɓe sai ya ce, ya kai ainihin wato Hudu, tafi zuwa ga mutanenka Adawa, kai musu ainihin wa'azi. Shi yasa Allah ya ce wa ila adin akhahum huda, don ya danganta cewa dan uwansu ne. Amma nan ana nufi ga dan uwa na jiki, na jini, ko ana nufi ga ainihin dan uwa na kabila? Nan ba ana nufi ga ainihin dan uwa wanda yake uba ɗaya ba, a'a, ana nufi da dan uwa na kabila, wato kabilansu ɗaya, cikinsu ne rayuwa, cikinsu ya tasa, sannan sun san alkhairinsa, suka san kirkinsa. Domin ba su da wani abin da za su faɗa game da Annabi Hudu, su ce ai jiya kai ne ke aikata kaza, ai jiya ga irin laifin da kake aikatawa, yau za ka zama mai wa'azi. Ba su da wani ɗauɗa da za su shafa wa Annabi Hudu. Shi yasa an fi son kai mai wa'azi, mai kira zuwa ga Allah, kar a same ka a jiya, domin akwai jahiliya. In jahiliya ne kamin zuwar musulunci ko kamin musuluntan mutum, wannan duk baki ɗaya Allah na shafe su. Amma a same ka a cikin musulunci, kai ke da ƙungiya na 'yan masu sabon Allah, sai yau ka juye ka zama mai wa'azi. Ko kuma kai ne mai kiɗa da rawa, aka iya haya ka, ka zo ka yi rawa, ka lalata 'ya'yan mutane, ka bar mata su kaɗa duwawu kana kallo, wai kuma ka juye ka zama mai wa'azi. To ba ka zama mai wa'azin gaskiya, ba za ka yi wa'azi tsakani da Allah ba. Me yasa? In wa'azi tsakani da Allah ne, kana barranta ne da duk abin da ka yi, ka fito fili ka ce wannan laifi ne, na tuba, na barranta, duk wanda da batar da shi kuma to ya dawo baya. Wannan aikin kuma Allah ya ɗebe masa albarka. In baka fito ka barranta ba, to lallai wa'azin ba da gaskiya ba ne. Ina fata mun gane. To wannan shine kamar misali mai sayar da cocaine, yana businessin cocaine ko wiwi, ko yana ainihin wato kamfanin caca da sauransu, na my bet ne, na loto ne, na menene, duk baki ɗaya, sai ya shahara kuma ya lalatar da 'ya'yan mutane a ciki, sai ya tuba. To wajibi ne fito ya faɗa wa duniya kamar wannan aikin barna ne, daga yau na tuba, na bari, na dawo baya. Duk wanda kuma ya bi ni ya shiga cikin wannan aikin, na kuɓuta, daga yau ya fita, ya daina, saboda ga cutar da ke ciki. Sa'an nan ka zamo mutumin kirki, tubanka Allah ya karɓa. Ina fata mun gane. To wannan shine ainihin bayanin. To sai mutanen Annabi Hudu sai suka ce, qalu ya Hudu, sai suka ce ya kai Annabi Hudu, ma ji'tana bi bayyinatin, ai duk wa'azin da ka zo kai munan ga, baka zo mana da wata hujja ba, baka zo mana da wata bayyana, wata hujja. Wa ma nahnu bitariki alihatina an qawlik, mu kuma ba za mu kasance masu barin alihatina, iyayen gijinmu, saboda wai don zancenka, saboda magananka. Duk abin da ka faɗa mana gaba ɗaya na cewa Allah ne abin bauta, su wurin su ba hujja ba ne. Amma da za a tambaye su, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi, za a tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa, za su ce maka Allah, ba su cewa gumakansu. Amma kuma suka tashi bauta suna zuwa wurin gumakan, in suka tashi neman arziki sai su je wurin gumakan, in suka tashi neman sa'a sai su je wurin gumakan. Amma in aka tambaye su wannan halittan sama da kasa da su karan kansu wa ya halicce su, za su ce maka Allah. Amma duk da haka fa an faɗa musu irin wannan suka ce ba hujja ba ce. Saboda mutumin da baya son gaskiya, ya sha madaran kin gaskiya, duk lokacin da zaka faɗa masa, kana kallo ga gaskiya fari, kowa na kallo, kowa na gani, amma shi baki yake ganin sa. Rana zai fito, gashi nan rana ta haska, ko rana za ta fito ta haska a sama tana haske, kowa ya ce kai wannan ranan fa tana da haske, shi kawai zai ce kawai duhu shi ya gani.
Shi bai ga hasken ba. Me yasa? Saboda wa ushriba fi qalbihi hubbal kufri ko hubbul kufr, an shayar da shi soyayyen kawurci a cikin zukatansa ko kuma soyayyen fasikanci a cikin zukatansa. Shi yasa la yara alkhaira khaira, bal yara sharra khaira wa yara sharra khaira. Bal ma abin da ke gani, yana ganin sharri shine alkhairin. Idan yayi sharrin yana samun nasuwa, idan ya aikata alkhairin jin zafi yake yi. To ire-iren waɗannan zukatan nan, Allah ramu da irin waɗannan zukata. Qalu ya Hudu, suka ce ya kai annabi Hudu, ma ji'tana bi bayyinatin, lallai baka zo muna da wata hujja takamaimai akan wannan da'awa da kake yi ba. Mu kuma ba za mu rabu da iyayen gijinmu na gumaka da turayakin nan an ƙaulika, wai ɗan zancinka. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, lallai mu ba za mu yi ban gaskiya da kai ba. Wannan karara suka faɗa masa, wannan zance naka bai sa mu bar bautan gumakanmu. Kaga ba su ce kamar wannan zancen ba gaskiya ba ne. Da haka su ce ba gaskiya bace, saboda ga gaskiya da yake a gunmu, sai su ma su faɗa masa, su baza kolinsu, su nuna masa hujjojinsu. Amma ba su iya su nuna hujjoji ba, amma suna tura wannan hujjoji da ya ajiye cewa ba hujja ba ce. To makareci duka salonsa kenan. Shi yasa ko debate za ka yi da mutum, duk abin da za ka faɗa sai ce maka ai abu kaza wannan ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, amma bai iya kawo dalilin da ke nuna ba gaskiya ba ne. Kamin ya ce ba gaskiya ba ne ya wuce, sai in ya nuna dalilin da ke nuna abu kaza ba gaskiya ba ne, to ina gaskiya? Sai ya ajiye gaskiyar sannan ya wuce. Wannan shine ainihin wato tsari, usulubi na ainihin wato muhawara, tattaunawa tsakaninka da mutum. Ina fata mun gane, domin annabawar Allah haka suka yi. Nan take shi Allah ci gaba da cewa:
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون.
In naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. In naqulu, ai in bimana ma, ai ma naqulu, kai ai ba ko rawa muke faɗa ba game da kai, illa taraka ba'du alihatina, face ba'du alihatina, sashen iyayen gijinmu nan, mu dai abin da muke gani, i'taraka, wato sun taɓe ka da taɓin na hauka. Suna danganta da'awan annabi Hudu a gare su cewa kamar taɓin hauka ne iyayen gijinsu suka taɓe sa, shi yasa yake faɗan maganan banza game da su. Kaga suna so su kushe hujjan da yake ajiye musu da ainihin me? Da rashin hankali. Suna ganin cewa a'a, ai ma wala Allah sun taɓe ka ne da hauka ko kuma sun taɓe ka da wata cuta, dan gani da haka ba ka iya faɗan alkhairi game da su. Shine in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Qala inni ushhidu Allah, sai annabi Hud ya ce da su, inni ushhidu Allah, lalle fa ku sani ni ina shaida wa Allah wannan magana da nake yi tsakaniya da ku. Washhadu, kuma ku yi shaida, ku kafa shaida, anni bari'un mimma tushrikun, lalle fa ni na barranta, na kuɓuta, mimma tushrikuna, da abin da kuke shirkanta Allah da shi. Duk abin da kuke hada Allah da shi a wurin bauta, ni annabi Hudu na barranta, na kuɓuta daga barinku. Ba ni ba ku, sannan ba zan taya ku a cikin wani abu na aikinku ba. Ba na zama a inda ma kuke bauta ma wani Allah, balle ma ya kasance na ba ku gudunmuwa ko taimako. Shi kuma wannan shine sari ne na duk wani bawar Allah mutumin kirki. In ka yi dawon cewa abu kaza baya da kyawu, abu kaza haramu ne, Allah ya taimaka maka, ka fahimci addini, ka fahimci sunnan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai kana da abokannai, abokannan nan kuma suna buga caca misali, amma abokannan firanka ne, da su kuke zama ku yi firan kwallonku, ku yi firan ainihin rayuwanku. Amma lokacin suke buga caca sai ka ce ni ba na bugawa, amma ina zaune gefe, in sun buga sun kare su tashi mu tafi. Daidai wa daida, da ka buga da baka buga ba, To duk laifin ku ɗaya. Me yasa ka zauna ka taya su a inda suke wannan sharri, inda suke wannan sabar Allah, ka taya su? To haka nan kai malami mai yakar bid'a, to ya kamata a same ka kai ne ka fi gujewa bid'a. Kai ya kamata a ce ka fi gujewa bid'a, tunda kana kira zuwa ga sunna, kana kushe bid'a da shirka, to bai kamata a same ka inda ake shirka ba. A same ka idan an yi maka rasuwa, kai ne ainihin wato addu'an bakwai, addu'an uku, addu'an bakwai, addu'an 40, addu'an shekara, da kai ne za a yi. Kuma kana da awakai ɗin sunna, kuma kana kira zuwa ga ainihin sunna, kana kushe bid'a, sai kuma a same ka kana ciki. Kaga wannan ba da gaskiya kenan ba ko? Gashi Annabi Hudu ya ce ina shaida wa Allah, washhadu, ku ba ku yi shaida, anni bari'un mimma tushrikuna, ni na barranta, na kuɓuta daga barin abin da kuke tara Allah da shi. Na barranta, na kuɓuta daga barin su. In ba su ji ba, in ba su bari ba, to lallai ne suna kuɓuta daga barin da abin da suka aikata. Allah samu dace. Sai Allah ci gaba da cewa:
من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Ai qala inni ushhidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min dunillah. Dama ga kira'a ma ba wurin sayuwa ba ne ko? To amma saboda an kai ɗaiɗan aya ne aka saya, amma dole a wuce in za a zo ga kira'a. To in an zo ga fassara kuma sai a nuna yanda alakar wancan aya take da ainihin ayan da ke gaba. Shine ku shaida lallai fa ni na barranta daga barin abin da kuke yi wa Allah shirka game da shi, ko kuke shirkanta Allah da shi, min dunihi, wanda yake koma bayar Allah, abin da kuke bauta koma bayar Allah, ni na barranta, na kuɓutar ga barin ku. Fakiduni jami'a, to ku yi mini ainihin wato tattali, tanadi na mummunan ainihin narko. Shine fakiduni, ku shirya mini duk wani makircin da za ku iya mini don ku halakar da ni, ko ku kashe ni, ko kuma ku hana ni irin wannan da'awa. Fakiduni jami'an, gaba ɗayanku ku ainihin shirya wannan tanadi da za ku yi mini na mugun tanadi. Summa la tunzirun, kar ku yi sokaci, kar ku takaita. Shine duk abin da za ku iya yi na makirci to ku yi gaba ɗayanku, da ku da gumakanku da aljanunku da kowa gaba ɗaya. To ku tattara duk wani abin da za ku iya yi mini, ku yi mini akan wannan, kuma ka ku yi sokaci, ka ku yi jinkiri. In kun shirya to ku yi. Wannan na nuna cewa a lokacin da wannan ba annabi ya kira waɗanda bayar Allah, ya kai ga intaha. In aka ce intaha, ya kai ga ƙarshe, kira na ƙarshe wanda ba sa wai juyowa baya, ba sa dawowa su yi imani, kuma sun nuna ainihin kiyayyansu fili, har ma shawara suke yi yanda ya ma za mu kashe shi mu huta, ya za mu yi ma ko ya bar wannan garin, ko kuma a hana sa wannan wa'azin, ya so mu huta, wato mu yadda mangoro mu huta da kuɗa. To a lokacin da wannan ba annabi ya gano wannan tanadi, wannan waina da aka yi toya masa, sai ya ce to lallai ne fakiduni jami'an, ku shirya mini duk wani makirci da za ku mini gabaki ɗayanku. Sun la tunzirun, kada ku yi sokaci a kar wannan, kada ku yi jinkiri ma, kuma kar ku ɗaina. Sai Allah ce:
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
Wannan ainihin wato gasai da ya musu cewa fakiduni jami'an summa la tunzirun, ba yana nuna cewa a'a shi ma yayi wani tanadi ne da in ma za su mai masa ainihin mummunar tanadi ga martanin da zai bayar. Ya nuna musu inda shi ya dogara, domin duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isar masa da komar. Kuma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Sannan wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Kaga lallai ne duk wanda ya dogara ga Allah, Allah shine ainihin wato kariyansa da zai basa, asirinsa Allah shi zai rufa, arzikinsa Allah shi zai basa, rayuwansa duk yanda rayuwan zai kasance ko kaya rayuwan zai kasance na hannun Allah. Shi yasa ai ce inni tawakkaltu ala Allah, lallai fa ni na dogara ga Allah, rabbi wa rabbakum, Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Shi ya halicce ni, haka ma shi ya halicce ku. Shi ne ma abin bauta na kuma shi ne abin bautanku, sai dai ku kun ki bautansa. Ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha, babu wani abu mai tafiya akan doron kasa illa huwa akhizun bi nasiyatiha, face Allah ke riƙe da al'amarinsa. Sai Allah ya amfani da annasiya, domin aka ce annasiya ana nufi da ainihin gashin da ya tsiro a tsakiyar kai, shine makwarkwada. Gashin da ya tsiro a kokon kai shine abin da ake ce ma annasiya. To nan wannan ainihin nasiyatiha, ainihin tukulluman kansa, al'amarinsa gaba ɗaya na hannun Allah. Kenan idan mutum na da ainihin wato sanko, ko mu ce yana da ainihin gashi, ko yana da zanko a kansa, in aka kama zankonsa, kaga dai bai da ainihin motsi, ba abin da zai iya yi, sai dai ya bi wanda ya kama abin yana ja. Kamar mu ce dabba ne aka sa masa ainihin igiya a ainihin wato wuya, idan aka jasa, duk inda aka jasa ya bi, nan ne zai bi, ko ba kanan ba, ba da ikon kansa. To haka nan duk wani bawar Allah, duk wani halitta akan doron kasa, mutum ko dabba ko aljani ko kwari ko ruwa ko bishiyoyi, dukkansu al'amarinsu na wurin Allah. Yanda Allah ke so su kasance haka suke kasancewa. Shine ma min dabbatin fil ardi illa huwa akhizun bi nasiyatiha. Inna rabbi ala siratin mustaqim, lalle Ubangiji na ya tabbata akan tafarki madaidaici. Kenan ya shiryar da al'umma, ya nuna wa al'umma tafarki madaidaici, wanda ya bi wannan tafarkin ya tsira, wanda ya kauce da wannan tafarki to lalle ne ya halaka, ya kaɗe, ya yi hasara. Allah raba mu da irin wannan hasara. To Allah ya magana ainihin mamin dabbatin fil ardi, saboda ainihin dabbatin duk baki da abin da ke nufi ga lugar larabci shine dukkan ainihin dabba. Ga larabcin kuma yana iya ɗaukar ma'ana kuma guda na ciko na biyu, shine duk wani abin da yake tattaki akan ban kasa, ya cire kafa ya taka akan ban kasa, sunan shi dabba. Shine ai kullu ma yadibbu alal ardi. Za'amatni shaykhan wa lastu bi shaykhin, innama shaykhu man yadibbu dabiba. Ainihin wato soho shine wanda ke dan tattaki ko dabara, kamar za shi ya faɗi ya taka ya tallabe nan, ko ya ɗauko ainihin sanda ya kara ainihin tafiya ko, shine wannan. To duk wanda ke tattaki akan ban kasa, to al'amarinsa na wurin Allah. Allah ya riga ya gama da kai. Idan Allah ya riga ya halicce ka, to wallahi ya gama da kai, ya gama da kai. Me yasa? In ma ka bauta masa ko ka bauta masa, wallahi ya gama da kai. Saboda tun da ka zo duniya, ya ajiye maka farkon rayuwanka da duniya, zamanin da ka zo duniya, kana da zamanin da aka bar duniya, kuma shi ya ajiye maka wannan zamanin. Ma min dabbatin fil ardi illa huwa akhizun bi nasiyatiha. Ya ajiye maka iyakan rayuwa da zaka yi duniya, iyakan arziki da zaka samu, iyakan jarabtu da zaka gani a cikin rayuwa, iyakan jin daɗi da zaka yi a nan gidan duniya, da iyakan shekarunka. Allah ya riga ya gama da kai. Shi yasa in baka bauta wa Allah ba, to dama duk wani abin da ka aikata an rekodinsa yana nan, ran da kawar ka cika za a nuna maka. Shi yasa muka ce duk wanda Allah ya ainihin halicce sai ya zo duniya, Allah ya gama da shi, ba inda zaka bi. Hatta ma ranar tashin kiyama Allah zai faɗa wa ainihin al'umman duniya gaba ɗaya, bayan ya tattara kowa Wanda suka fito a cikin kabari sun fito, da mutane da aljanu da mala'iku, kowa yana ainihin mashar. Mutane sun yi zoɓanya, aljanu suka musu zoɓanya ta inda mutum ba da hanyar gudu. In ya juya ya ga wani aljani, bari mu dai misali abin wanda ke abin da yake khayal, ya juya ya ga aljani mai hakori da gashi, kana ganin ina zai bi? Eh, zai ce don Allah ku bani hanya, shi ka da gudu. Ya kusa gare su? Ba zai kusa gare su ba. Ko ya ga aljani ainihin mai kan shanu, ga mutum mai kan shanu, ga ainihin ƙaho ko kan bauna kuma da ƙaho, kana ganin zai bi wurin? Ba zai bi wurin ba. To su kuma ainihin aljanu ga baki ɗayansu babu wanda suke tsoro kamar mala'iku. Sai kuma Allah zai bar mala'ikun su kewaye al'umman duniya gaba ɗaya, da mu da aljanun gaba ɗaya za a kewaye mu. Sai Allah ce ya ma'asharal jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ga fili ga mai doki, duk yadda ka iya sukuwa to kai sukuwa ka fidda kai. Wai iya ruwa fidda kai, ko ba ka nan ba? In ka iya ruwa to ga ruwa kwance, yi iyo ka fidda kanka. In ka kasa iyo kuma sai me? Sai halaka, sai mutuwa, sai nusewa. To in an zo filin kiyama, Allah zai yi wa ainihin al'umman duniya irin wannan gase, zai ce musu ya ku tattaran mutane da aljanu, in ne za ku iya wato faucewa ko ficewa ko guje ma Allah saboda kar Allah muku hisabi a yau, min aqtaris samawati wal ardi, daga sasannin sama da kasa, kana neman wani shige wani wuri ka shiga, fanfuzu, an baka dama ka guje. Ba kwa iya ficewa, ba kwa iya faucewa Allah a wannan ranar illa bi sultanin, ba ka rasa gabar Allah sai da hujja. Shine lan tazula qadama Ibnu adama yawm alqiyamati illa min arba'in. Dan adam kafansa ba zai iya taka a gabar Allah ya rasa ya wuce ba hatta yus'ala an arba'in, sai in an tambaye sa game da ababa guda huɗu. Ababa guda huɗu za a tambaye ka. In ka sira to shikenan ka sira a nan na duniya da lahira gaba baki ɗaya. An umrihi, rayuwanka ina ka sa shi. Wa an shababihi, kurciyanka ina ka sa wannan kurciya. Sa'an nan kuma ainihin dukiyarka ina ka sa wannan dukiyar. Sa'an nan da me kuma? Eh, iliminka me kai da shi? Ka karantar? Karantarwan kuma don Allah kai? Ya ka karantar? Saboda duniya a gane ka? In ba sanya kamara gaban ka ba ka karatu? In kuma ba tara maka ainihin kasa ka hau ba ka yadda ka yi wa'azi saboda shi kai? Duk baki da shi an tambaye ka. Iliminka ka karantar? Karantarwa kuma don Allah ka yi, don ci gaban addinin Allah ka karantar, wala Allah ma ba biya ka ba, amma kuma kana ciki kana karantarwa. To wannan shine abin da ake buƙata tsakani da Allah. To idan aka sira ga waɗanda gaba guda huɗu, to zaka samu hanya ka shiga cikin rahaman Allah. Allah sa muna ciki, Allah sa mu dace. Sai ainihin Ubangiji ke cewa inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Annabi Hud ya ce lallai ni na dogara ga Allah rabbi Ubangiji na, wa rabbikum kuma shine Ubangijinku. Ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha. Babu wata dabba ko mutum mai tattaki akan ban kasa, ko mutum ko dabba ko aljani, illa huwa akhizun bi nasiyatiha, face Allah shi ke riki ga al'amarinsa. Inna rabbi ala siratal mustaqim, lalle Ubangiji na ya tabbata akan ainihin wato tafarki madaidaici. Shine bawar Allah ka san cewa arzikinka a hannun Allah yake, ba shi a hannun kowa. Lokacin arzikinka in yayi, wata tsohuwa ko wani maye ko wata mayya ba ta iya hana ka arziki. Wallahi in Allah ce kai arziki, wai ayi buzuzu ko ayi me, ayi sawa, ayi buzuzu, wanda Allah subhanahu zakaran da Allah ya ce yayi cara sai in yayi caran. In Allah ya ce zakaran zai yi cara wannan shekara, To a yi mazuru ko a yi buzuzu ko a yi kara ne, wannan sai zakaran ya yi cara. Shi yasa in arzikinka Allah ya ce gashi nan mala'iku ku je ku ba wa ne arzikina, don Allah wane mutum a ce wai wata wai ta tare wa'annan mala'ikun ta ce bata yadda arzikinka ya shiga hannunka ba. Don Allah ka yarda anya a ƙwace arzikinka a hannunka in Allah ya ce shigo hannunka? Ka yarda? To ashe in baka da imani kake wannan tunanin cewa ai wani ya hana ni arziki, rashin imani ne, rashin ainihin bautawa Allah, rashin yakini ga Allah. In baka da yakini ga Allah kake ganin wani ne ya sa bana arziki ko nike siya cewa. Amma duk wanda ya riƙa Allah, Allah ce shi zai masa komar. Manzon Allah da ake masa gaɗi shine manzo na duniya gaba ɗaya, in an kashe shi babu wannan addini. Manzo Allah ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka. Allah ce da shi ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Tun wannan lokaci manzo Allah ce kowa ya wasi, kowa bar gadi na, Allah ya ɗauki nauyin zai kiyaye ni. Ai akwai hadisi da muka taɓa karantawa nan wanda Imam Malik ya fidda wannan hadisin. Imam al-Hafiz al-Haisami ya fitar a cikin littafinsa Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid nasa, wanda aljanu suka yi goron gayyata, suka ba da goron gayyata saboda zuwan Muhammadu a duniya ya bata musu kasuwancinsu, saboda da suna zuwa sama su je su samu wani hanya su samu ainihin sihiri su kawo wa bokayensu. Shi yasa zuwan manzon Allah bayyanansa a duniya ya toshe musu hanyoyinsu. In sun je ana jifansu da tauraru suna mutuwa. To ko yau mu tattaru a dare ɗaya mu kai masa hari, mu kashe shi mu huta. Eh, aljanu ga su nan malam daidai suka tattaru da yula da bantarma. In muka ce bantarma ana nufi ga ainihin tauraro ko? To da ainihin wato yula shine ainihin wato kamar a ce an kunna wuta ko an kunna bola-bola ko? In kana nisa kana kallo ka ce ainihin tauraro ne. To haka suka yi cincirin do za su kawo da manzon Allah hari. To don Allah in aljanu na zuwa da hari, in ba Allah zai kare ka ba, akwai sojojin da za su iya tsare ka? Suna jin bullet, sun san bomb, wanda yake shi iska ne. To in ba Allah zai kare ka, wa zai kare ka? Ya shagabannin duniya ga duk baki da ba ana sai da su da ainihin sojoji ba, da security ba, to wa ke sai da su tsakaninsu da Allah? Babu. Duk wani kariyar da za a baka, wallahi kariyan nan duk baki ɗaya jabu ne, fik ne a wurin Allah. Wallahi jabu ne. Shi yasa waɗanda bayar Allah da suka yi wannan shawara, sai Allah ya ce da manzon Allah, za ka yi kwana ne? Ai ga wainan da ake toya maka, tashi ga ainihin wato tattaran aljanu kangararru kahurai za su kawo maka hari, karanta addu'o'i kaza shikenan ka gama da su. Manzo Allah karanta addu'a, a'udhu bi kalmatillahi tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, aw min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a, ko allazi la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu min as-sama'i wa ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min tawarikil layli wan nahari illa tarikan yatruku bi khairin ya Rahman. Manzo Allah ya karanta wannan addu'a, shikenan da suka fata so dama ai iska suke bi, suna zuwa gaba da suka fara karo da juna, wannan wutan wannan na konan wannan, wutan wannan na konan wannan, haka suka lalace gaba ɗaya. Allah ya kashe su, ya ba manzon sa kariya. Sai manzon Allah kuma ya sanar da mu irin wannan addu'o'in. She yanzu mu muka saki ainihin addu'a ta manzon Allah, muka je muna bin bokaye shedanu, wanda su suna amfani da wasu aljanu. Shi yasa wanda nasa aljanin ya fi na dan uwansa ƙarfi sai ya murkushe shi. Shi yasa kai ka je ka dogara da wani, wai ya baka aljanu kariya, sai aka samu aljanu da suka fi aljanun kan ƙarfi, ba an gama da kai ba? An gama da kai. To amma akwai wanda fi Allah ƙarfi?
Babu.
Akwai wanda in Allah ya kare sa, wani mutum ko aljani zai iya cutar da shi? Babu. Shi yasa aka ce ka saki komar ka kama Allah. Saki allo ka kama Allah. Mun gane ko? Eh, ka saki allo ka kama Allah, domin shi wannan allon kai ne ma mai ba sa kariya, kai ke ba allon kariya. In baka doke shi ka ajiye inda ya kamata ba, inda yake wala Allah ruwa ya buga shi ko kuma gobara ya canye sa. To amma Allah fa, Allah yana tare da ku. Ma yakunu min najwa thalathatun illa huwa rabi'uhum, wala khamsatun illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk wani tattaran mutane uku, Allah ne na huɗu. In aka ce ma'iyya, ma'iyyan Allah shine kulawansa da kariyansa da iliminsa yana tare da ku. Wannan ita ce aqidatu ahli sunnati wal jama'a. Amma zatin Allah a sama, kuma ga nassosin Alkur'ani mai girma. Amma iliminsa gaba ɗaya da kulawansa da ri'ayansa yana tare da ainihin bayinsa duk inda suka kasance. Shi yasa in ku huɗu ne, lalle ainihin wato kariyar Allah ko Allah shine na ukun ku. In ku ainihin huɗu ne, shine na biyar. In ku biyar ne, shine na shida. Sawa'un kun fi haka ko kuna kasa da haka, Allah na tare da ainihin bayinsa gabaki ɗaya da kulawansa duk inda suka kasance. Allah sa mu dace. Sai Allah ci gaba da cewa:
فإن تولوا فقد أبلغتكم رسالة فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم، ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا، إن ربي على كل شيء حفيظ.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa fa in tawallau, ai asali fa in tatawallau, idan kuka juya baya daga barin imani da Annabi Hudu, daga barin gaskiya ga ainihin Ubangiji, kadaicin Allah da bauta, faqad ablagtukum ma ursiltu bihi ilaykum, hakikar na isar muku abin da ni aka aiko ni zuwa gare ku da shi. Ma alar rasuli illa albalagh, babu abin da yake tabbata akan wani manzo sai dai ya isar. Amma manzo ya ce dole ku aikata, kaga mai wa'azi bai biyo ku gidanku dole dole ya ce me kuke kallo? Kuna kallon fina-finai ko? To ku kashe filimu, ku kashe ainihin talabishin. Don Allah akwai mai wa'azin da ya taba yin wannan? Eh, sai dai ce muku kamar kallon fina-finai iri kaza da kaza da kaza haramu ne, Allah baya so, manzo Allah ya haramta. Abu kaza da kaza da kaza da kaza ya dace ku kalla. Iyaka nasa ya faɗa muku, amma bai ce dole dole ya kama ka dole ka aikata ba. To Annabi Hudu sai yana nuna musu shi dutinsa, aikin da Allah ya sa shi yayi, shi gashi nan ya ba da nasa. In kun juya baya, faqad ablagtukum ma ursiltu bihi ilaykum, hakikar na isar muku abin da Allah ya aiko ni da shi zuwa gare ku. Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, in ba ku yi imani da Allah ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai musanya wasu mutane ba ku ba. Zai iya sa kuna nan cikin gari, kuna nan a raye, Allah ya sa wasu suke mulki, Allah ya sa wasu su ake ji da su, kuna kallo, wala tadurrunahu shay'a, ba kwa iya ku cutar da mai shi da komar. Yau a ce kamar mulki na hannunka, gobe na iya fita hannunka ya shiga hannun wani, kuma kana kallo shi abin da ya yi, wallahi baka iya faɗan komar, sai dai kai shiru, ka sai ka zama cikin ainihin mai ‘yan taro kana kallo. Amma jiya iko fa, iko hannunka yake. To haka ɗin ne, wa yastakhlifu rabbi qauman gairakum, Ubangiji na zai mayautar da wasu mutane gairakum wanda ba ku ba, wala tadurrunahu shay'a, ba za ku iya cutar da shi ba da komar. Inna rabbi ala kulli shay'in hafiz, lalle Ubangiji na mai ba da kariya ne a dukkan komar gaba ɗaya, mai kiyayewa ne ga dukkan komar. Duk wani abin da ka gani wanda ake ba da kariya, to Ubangiji shi ke ba da kariya, shine asalin mai ba da kariya. Allah sa mu dace.
Ayo bi ma'ana Ubangiji subhanahu wataala yana sheɗe, yana mai kiyayewa ga ainihin zartuttukan da za ku aikata. Bayan Allah, maganganunku dama Allah ce wala nabluwannakum ko hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Za mu jarrabe ku har mu gano daga cikinku su wane ne masu ainihin jihadi, fama domin tada addinin Allah, su wane ne masu haƙuri akan kira zuwa ga Allah. Sannan wa nabluwa akhbarakum, za mu jarrabe abin da ke fita a bakinku. Maganan da zaka faɗa, Allah zai tambaye ka. Duk wani abin da zaka aikata a nan gidan duniya, wallahi shi Allah ya tambaye ka. Baka da hujja, baka da hujja a gaban Allah, saboda ka riga ka huruta. Sai Allah ya sa maka kamar bidiyo zaka gani, kana kallon sa kamar cikin screen, gashi nan kai ka faɗi abu kaza, kuma Allah zai tambaye ka me yasa ka faɗa. Gashi nan abin da ya kamata ku faɗa wa al'umma na gaskiya ba ku faɗa ba, kuka ɓoye. Allah zai tambaye ku me yasa kuka faɗa. Ina fata mun gane. To shine wannan ainihin Ubangiji subhanahu wataala ke cewa inna rabbi ala kulli shay'in hafiz. Lalle Ubangiji na akan dukkan komar hafizun, mai kiyayewa ne ga zattattukanku da ayyukanku, ya sakanta muku akan wannan gabaki ɗaya. In khairan fa khaira wa in sharran fa sharru. In alkhairi ne sai ya sakanta da alkhairi, in sharri ne kuma sai ya ainihin sakanta wa sharri gabaki ɗaya. Ina gani kamar lokaci ta yi ko? Saboda wala Allah mun amsa tambayoyi kamar guda uku, ya so mu ajiye abin magana mu ci gaba da sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa da daidai Allah ba mu ladansa, wannan muka faɗa na kuskuren harshe Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya. Muna tawassuli da ayoyi da muka karanta na Alqur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka biya mu bukatun mu ta alkhairi duniya mu da lahirar mu. Akwai bayar Allah da suka nema mu ta su da addu'a, waɗanda suna da addu'a a nan ainihin rayuwarsu ta duniya. To ya Allah, ka fi mu sanin ainihin abin da suke buƙata. Ya Allah, ka biya musu bukatunsu, da mu da su duk baki ɗaya, ka biya mu bukatunmu gaba ɗaya. Allah sa mu dace da alkhairi. Sa'an nan kuma wannan kasa ta mu, ƙasar Ghana, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka kawo ainihin sauƙi a cikin wannan zaɓe da za a yi a gobe, ka sa a yi lafiya a kare lafiya, ba da an kwantale jikin wani ba, ba da an zubda jinin wani ba, ba da ba an tabi lafiyan wani ba. Kuma wanda Allah ka zabar mana, ya Allah, za mu gode maka akan wannan ainihin al'amari, mu mika wuya zuwa gare ka, saboda mu bayi ne zuwa gare ka. Ya Allah, muna roƙonka ka kawo mana wanda zai zo mana sauƙi a cikin rayuwa, rayuwar mu ta duniya gabaki ɗaya, rayuwar mu ta addini gabaki ɗaya. Allah sa mu dace. Inda tambaya ɗaya biyu za mu iya amsawa. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An ji ba? Babu nufi insha Allah. Mutum ya yi rantsuwa, yake tambaya kafara na rantsuwa ya zai yi. Kafara rantsuwa ya tabbata gida uku, amma ɗaya wurin ‘yantar da baiwa, wannan ana aikata sa ne a lokacin da wato ainihin ya halatta a yi yaki a ƙarƙashin kuma shugaba jagorori, kamar yadda ake samu a jiya, yadda aka samu a jiya. To wannan ya riga ya kau. Idan mutum ya rantsuwa, kafaransa shine ya azumi kwana 3, kafaran rantsuwa, ko ya ciyar da miskinai ɗaya guda 10. Kina fata mun gane, miskinai guda 10. To wannan shine ya ciyar da su abinci ko ya tufasar da su tufa, shine kafara na ainihin rantsuwansa. Ya yi abinci na mutane 10 ya bayar. In ya yi rantsuwa, wallahi ba zan yi abu kaza ba, ko na rantse da Allah abu kaza ba zan yi ba, sai yanzu ya zo ya yi, to yanzu ya yi kafara. Ko da alkhairi ne, ai dama in alkhairi ne an fi so ka yi kafara ka aikata alkhairi.
Ina fata mun gane. To wannan shine kafara na wannan rantsuwa. Kamar in zai ciyar, idan mutum zai ciyar a yau, idan mutum zai ci abinci lokaci guda, ba wai abincin safiya na da rana da ainihin da yamma ba, a'a, lokaci guda. Misali kamar da yamma, idan mutum zai ci abinci, kana ganin takeaway nawa nawa ne ainihin abincin da zai kosar da shi? In kai zaka ci, nawa zai kosar da kai? Sai ka yi lissafin haka. Ina fata mun gane. Sai ka yi lissafin haka ka fitar. Misali, ban sani ba ko ni da ku cin mu ɗaya, ko kowa da cikinsa ko? Eh, wala Allah in zan je in sai takeaway da komi da abinci da nama, wala Allah na kashe kamar wurin 30 Ghana cedi ko 40 Ghana cedi.
Malami da kuma da kifi ta ziri na yin su shi nan sana.
Ai ba da kunu da kifi aka ce ka ci ba. Min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Allah ba da zabin. Kaje ka ce zaka so wasa wasa ko abin nan, wannan wani abu daban ne kai. Mun gane ko? Ba Allah ka bi ba. Shi Allah ya saranta awsat ma tut'imuna ahlikum, masakaicin abincin da kuke ciyar da iyalanku. A yau gari ƙasar mu, ƙasar Ghana, wani abinci ne saka-saki wanda kowa? Shinkafa. Mun gane ko? Aha, shi yasa kaka yi ainihin hullanci, kaka je ka bi kakanni ka hulara, ka je kana abin nan. Mun gane? Shi yasa ba fidda hura, eh, ko nono ba shi ciki. Allah sa mu dace. Na'am, ka gama?
Kan tambaya, yana da zaɓi kan ya ciyar ko ya ko dai ya danganta kan
To a nan a wurin azumi suka ce mutum bai da zaɓi, sai dai yanda Allah ya jeranta shine, amma wannan wurin kafara yana da zaɓi. Ina fata mun gane. Wannan shine abin da malama suka yi magana a kansa. Eh, wasu suna ganin cewa kamar a'a, yanda jerin ya zo dole ya yi.
Amma da kaman yana mai iko ne. Zai zaɓi ya ciyar ko dai wajibi da yin azumin nan, bai iya ba shi ya ciyar.
Kafara na wancin auren azumi shine in yana da iko wajibi ne ya azumi, ba ciyarwa zai yi ba. Amma wannan rantsuwa ciyarwa ne insha Allah. Allah samu dace. Na'am.
Na mace ne, misali lokacin magriba ya shigo lokacin al'adar ta yi ko za a ba shi magriba.
Na'am. Mace ce.
Sai kuma lokacin da ya zo ya yanke, ya yanke da safe. Ya tafi ya bar shi sai da shi lokacin magriba ya ko na tun safe kuma shi.
Mace ce lokacin da wato al'adanta zai zo dab da sallan magariba, lokacin magariba ya shiga sai ga al'adanta ya zo mata. To yanzu ya za a yi? In ta yi sarki za ta biya bashin sallan magariba ko ba za ta biya ba? Sannan kuma da za ta yi sarkin kuma sai ta yi sarki da sahi lokacin wayewan gari, rana ta riga ta huɗu, to lokacin ta kuɓuta daga barin sallah asubahi kenan. Amma inda ce ta yi sarki rana ba ta huɗu ba, sallan asubahi na kanta wajibi kamar yadda magariba yake kanta. To za ta iya biyan su a wani lokaci, da safen ko da yamma, za ta biya su duk lokacin da ta ga dama, domin wannan sunan shi biyan bashi. Ba lallai ne sai ce tun da magariba ne zan bari lokacin magariba in biya, a'a, ko da sahin za ta iya ainihin wato yi wanka, ta yi alwala, ya so ta yi wannan sallah, sa'an nan ma ta jiri ma a zafar. Wannan shine hukuncin insha Allah. Allah sa mu dace. Na'am. Kan al'ada, kan al'ada, idan mace ta yi al'ada wajibi ne ta kwance kisan kanta ta yi wankan al'ada ko dai a'a ba wajibi ba ne? Idan al'ada ne an so ta kwance kisan kanta, amma ba lallai dole dole wajibi ba ne. In gane ko? Ba wajibi ne, saboda hadisin manzon Allah bai wajabta sai ta kwance kanta ba. Wannan shine daidai. Sai sa malaman fiqh suka yi ijtihadi suka ce ba wai wajibi ba ne, sai dai an so ta walwala gashin kanta. Saboda wankan al'ada, hadisin nan da ake amfani da shi cewa inna tahta kulli sha'arin janaba, Karkashin kowane gashi akwai janaba. Wannan hadisi ne da ifi, yana da rauni ƙwarai, rauninsa kuma da muni. Yasa ba aiki da wannan hadisin cewa a ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. A'a, ya ce faksul sha'ara wa anqul bashara, ku wanke wannan gashin sannan ku sarkake fatunku. Wannan hadisin bai da inganci. Mun yi karatunsa a cikin Bulugul Maram da jimawa mun wuce, balma a cikin wannan Allu'ul wal Marjan kusan kamar mun tamba da haske a kansa. To iyaka deban ruwa ne zaka yi kamfatar ruwa, in tana da gashi ɗewa ko da ta yi irin kison nan na Yarbawa, to ta ainihin zuba a kai, ta ringa bubbuga gashin yadda za a yi ruwan ya sauka a kanta. Shikenan ta yi wanka, ta wanke sauran jikinta, ya yi daidai insha Allah. Allah sa mu dace. Tambaya na ƙarshe.
Ayan nan ke inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Wani ya kada mu cikin ranakun ya ji wani siga da marabu. Wani lokaci akwai bambanci a ma'anar shi guda biyu.
Rabbi.
Rabbi.
Aha.
Rabbi. Wani lokaci ya yi rabbi.
In ka dubi ainihin yadda jumlan ta zo, ai Allah, mun gane ko, ya zo ne ga ainihin lafzin jalala, ya zo ga an kan majruri ne, alallahi, to sai ne rabbi wa rabbikum, bai wa zamo rabbi wa rabbukum. Isa yana fitowa ga yanda siyakin ta zo ne take ba da wannan ainihin wato wannan amilin da ya zo shi ke ba da imma rafa'a ko ya ba da ainihin wato jarra insha Allah. Allah sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.